وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Asabar 26 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 18 ga watan goma, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na Sahih Bukhari da muke gabata wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar gadon kai, Kano, Nigeria. Muna cikin tafsirin suratul Tahrim. Muna kan hadisin da malam ya kawo ƙarƙashin ayan nan tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwa al-alimul Hakim. Wannan hadisi mai tsawo da Sayyidina Umar ya samu na Hafsa yake mata magana akan ƙaurace musu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi. Akan samu yini guda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙaurace wa wata daga cikin matansa saboda an samu sauyin zance a tsakaninsu. Shi ne malam ya kawo mana, mun karanta hadisin, najin kamar ba mu je ƙarshen sa ba ko? Yawwa, za mu tashi summa kharajtu hatta dakhaltu ala Ummi Salamata liqarabati minha. Nan ne a cikin hadisin an gaya mana cewa a Sayyidina Umar ya je gurin yarsa na Hafsa mata Annabi, ya ce ya bunayyatu innaki laturaji'ina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta yadhalla yawmahu ghadban. Daman kuna zuwa a samu sauyin zance tsakanin ku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko matansa, har a samu yini guda yana fushi da abin da aka yi masa. Ta ce eh, ƙwarai kuwa, wallahi inna lanuraji'uhu, wallahi eh haka ne, muna samun wannan tsakaninmu da shi. Sai ce to ina sanar da ke, ina jiyar da ke tsoron uqubar Ubangiji da fashin Allah. Uhadhiruki uqubatallahi wa ghadab rasulihi sallallahu alaihi wasallam, uqubar Allah da fushin Annabi, ina jiya miki tsoro. To sai ya ce wallahi, ya ce ya bunayyati la taghurrannaki hadhihi allati a'jabaha husnuha hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iyaha yuridu Aisha. Umar ya ci gaba da nasiha wato wa yarsa na Hafsa, ya ce kuma ina shaida miki wallahi kar ki ruɗu da wannan wato wacce kyawunta, kyan halittanta yasa Annabi yake ƙaunarta. Ita yana nufin Nana Aisha. An ce a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Nana Aisha sosai, saboda an tambaye shi a hadisin Abdullahi dan Amr, a duniya wa ka fi so? Manzon Allah ya ce Abubakar. A cikin mata fa? Ya ce Aisha. Wannan zalika fadlullahi yuti man yasha, falala ce ta Allah, Allah yake ba wanda ya so, wanda ya ga dama. Haka Allah ya zaɓi Nana Aisha ya ba ta wannan matsayi. Kuma magana ta gaskiya, ta ɗauki tuta wajen kulawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da taimaka masa da yi masa duk abin da ya kamata ta yi masa ɗin, kamar yadda riwayoyi suka tabbatar. Ya ce Annabi yana son ta hubbar Rasulullah sallallahu alaihi iyaha yuridu Aisha, yana nufin Nana Aisha, Allah yana ya mata baiwar da Annabi yana ƙaunarta. Shine ya ce mata ke Hafsa karki yadda ki biye ta, ma'ana matsayinki da ita fa ba ɗaya ba ne.
Yawwa, matsayin 'yar gidan Abubakar a wajen Annabi da kuma 'yar gidan Umar ba ɗaya ba ne, akwai bambanci. La taghtarri bi kauni Aisha taf'alu ma wato nahaituki anhu, karki rudu da ko Aisha za ta je wata ran ta aikata wani abun da ni na hana ki karki aikata, sai ki je ki ce ai Aisha tana yi, ke ma bari ki. To kin ga Annabi yana ƙaunarta a sama da yadda yake ƙaunarki, da haka karki kasance wannan ya ɗauke ki. Yana dai mata faɗa shi na wato Sayyidina Umar. Sannan sai ya ce thumma kharajtu, sai na fita daga wajen Hafsa yarsa kenan, hatta dakhaltu ala Ummi Salamata, sai na shiga wajen Ummu Salama li qarabati minha, saboda ina da dangantaka da ita. Umar yana da dangantaka da matar Annabi Ummu Salama, Allah ya yarda da ita, saboda mahaifiyar Sayyidina Umar Makhzumiya ce, Makhzumiya ce kamar yadda ita ma Ummu Salama ɗin take Makhzumiya, kuma 'yar gidan wato kaman bintu ammi ummihi, 'yar gidan baffan mahaifiyarsa ce ita Ummu Salama. Kaga akwai dangantaka tsakaninsu. Fa kallamtu ne mata magana, faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce ajaban laka ya ibn al-Khattab, abun mamaki gare ka ya kai Umar dan Khattab, dakhalta fi kulli shay'in, yanzu kai komai sai ka shiga cikin al'amuran mutane, komai sai ka shiga, hatta tabtaghi an tadkhula baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi, har ma kana so ka shiga tsakanin Annabi da matansa kai Umar. Ummu Salama take gaya masa. Kun ga wannan magana ce ta manya. Kai me kai ka har za ka shiga sha'anin Annabi da shi da iyalinsa? Yace wallahi fa akhadatni wallahi akhdan kasaratni. Umar ya ce wallahi wannan maganar da Ummu Salama ta gaya mini, wato sai ta kama ni kama wanda ta karya ni. Abinda yake nufi, ta kama ni ta yadda na kasa yin ma magana. Kasaratni bihi kenan an ba'di ma kuntu ajidu, ta karya mun zuciya, abin da nake ji na fushi ma sai abin yayi sauƙi. Fa kharajtu min indiha, na fita daga wajenta. Wa kana li sahibu min al-ansar, ina da wani aboki cikin mutanen Madina shine Aus ibn Khawli, kamar yadda Ibn Bashkawal ya ruwaito. Wasu suka ce Itban ne ibn Malik. Yace na tafi wajen wannan aboki nawa wanda ɗabi'arsa idan ghibtu, idan na yi fashi ban je majalisin Annabi ba sallallahu alaihi wa sallama, a tani ya ce bil khabari, shi kuma sai zo min da hadisan da na rasa su daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya kawo min labarin wahayi da ya kubuce mini. Wa idza gaba, in kuma shi ma bai je gurin Annabi ba, kuntu ana atihi, ni ma sai in je in same shi in kai masa hadisin da Annabi ya faɗa ko karatun da Annabi ya yi. Wannan yana nuna mana kwaɗayin sahabbai wajen ilimi da halattar majalisin karatu ya kai ga ba sa son wani alheri ya kubuce musu, ta yanda mutum biyu sai su haɗa kai da Allah yau za ka je wajen karatu, eh ni ina da uzuri, to ka je duk abin da ka jiyo ka jiyo mini, sai ka zo ka gaya mini. Ni ma kuma duk ranar da kake da uzuri ba za ka zo ba, ni ma zan je in ji maka. Da a ce mutane suna amfani da irin wannan sunna Kuma suna amfani da wannan ƙoƙari, to da ilimi bai kubuce musu ba, kuma da ƙaunar annabin ta tabbata sosai a cikin zukatan mutane. Duba Umar, duba ilimin da Allah ya ba Umar, amma baya iya fashi ya bar gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kada karatu ya kubuce masa. Halattan gurin karatu, halattan majalisi na ilimi, wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba, alheri ne babba sosai, kuma yana ƙara mutum kusanci da Allah, ƙarin imani kuma da ƙarin ilimi. To ya ce sai na tafi wajensa, wa nahnu natakhawwafu malikan min muluki Ghassan, muna jin tsoron wani sarki daga cikin sarakunan Ghassan, shine Jabala ibn al-Aiham, kamar yadda Imam Dabarani ya ruwaito Jabala ibn al-Aiham, riwayar Ibn Abbas. Wannan wani sarki ne wanda Umar ya ce muna jin tsoron wato abin da zai iya yi mana, ko Al-Haris ibn Abi Shamir zakara lana annahu yuridu an yusayyira ilaina, labari ya zo mana cewa yana so ya turo mana runduna za ta yaƙe mu. Shine dalilin da Umar yake jin tsoron sha'aninsa. Faqadim tala'at suduruna minhu, zukatanmu sun cika daga wato jin tsoron sha'anin wannan mutumin, kuma da yaƙi ba na wasa ba ne gaskiya. Mun ji muna jin tsoron kar ya zo ya mana illa. Yace to muna ta tattaunawa, fa idza sahibi al-ansar yaduqul baba, sai ga abokina ɗin nan mutumin Madina ya ma zo wajena yana kwankwasa min ƙofa. A wata riwayar aka ce da isha'i ne. Fa daraba babi, ya kwankwasa kofata da ƙarfi. Fa qala iftah iftah, ya ce Umar buɗe buɗe buɗe. Na fito wajensa, ya ce yau fa wani babban abu ya faru, yau ina shaida maka akwai wani abu mai girma da ya faru ya kai Umar. Fa qultu ja al-Ghassani, wannan sarki da muke jin tsoron zai yaƙe mu shine ya zo? Sai abokin Umar ya ce a'a, bal ashaddu min zalika, ai al'amari ya ma fi haka girma, an fa samu matsala sosai. Yawwa, yi Umar ya ce me faru? Ya ce itazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azwajahu, ai labari ne ya zo mini cewa annabi ma ya ƙaurace wa matansa gaba ɗaya. A wata riwaya magana ta yaɗu a Madina cewa ai annabi ya saki matansa gaba ɗaya. Annabi ya saki matansa. Me yasa aka ce annabi ya saki matansa? Saboda a al'ada ba a taɓa jin annabi ya ƙaurace wa matansa wata guda ba. Wannan yana nuna mana ashe a'a, mace tana iya ɓata mutum rai ya ji ba daɗi har ya ƙaurace mata, kamar yadda annabi ya ƙaurace wa nasu iyalan. Ƙaurace musu ne magana ta yaɗu a garin Madina cewa ai ya ma saki matansa. To shi Umar me yasa aka zo wajensa ake ba shi labari? Saboda ai akwai ƴarsa matar annabi ce, Hafsa. Kenan wannan kes ɗin kai ma ya shafe ka, ƴarka an kore ta, annabi ya sallame ta, sun je sun yi wa annabi wani laifi ya sake su. Subhanallah. Wannan ƙauracewan ne sai mutanen gari sai suka ɗauka ai saki ne annabi, amma ba saki ba ne ba, ƙauracewa ce kawai. To wannan jama'a abin da yake nuna mana, kamar da yadda muke ta maimaitawa, yana nuna mana halin mata fa sai haƙuri. Hali na mata sai haƙuri. Idan hatta a gidan annabi za su yi masa abin da zai ƙaurace musu wata guda ya watsa kashinsu. To ya kaga matanmu mu yanzu suna cike da abun bacin rai, Suna cike da damuwowi, suna cike da matsaloli. Haka ake ta rayuwa da su, sai dai a yi haƙuri. Haka ake rayuwa da mata, sai a yi haƙuri. In ka hana wancan, gobe a ɓalla maka wancan. In ka hana wancan, gobe a ɓalla maka wannan. In ka ce kaza, gobe kaza. Haka dai al'amuran. To amma mai karatu wanda yake zuwa makaranta zai ci na to a gidan annabi ma an samu larura kaza kaza, ni gidana fa ai sai ni ma ne haƙuri. To wanda yake morewa a rayuwa shine wanda yake kai zuciyarsa nesa, in an yi masa ya yi faɗa, ya ja kunne, ya ɗan faɗakar, kuma a ci gaba da rayuwa. Saboda halitta ce da ba za ka iya rayuwa da ita ba ta ɓata maka rai ba. Kawai in ma ka ji a ranka cewar wai za ka zauna da waɗannan mutane wai ba su ɓata maka rai ba, to kana ɓata kanka lokaci ne gaskiya. To shine amfanin mazan su rinka zuwa makaranta, suna zuwa karatu. Umar hankalinsa ya tashi, sai ya ce raghima anfu Hafsa, ya ce Allah tursasa hancin na Hafsa a ƙasa. A nan abin da yake nufi, wato Hafsa bata kyauta ba, wa Aisha da Nana Aisha ita ma. Me ya faru ya ambaci Hafsa da Aisha? Saboda a wannan kes ɗin dalilin ƙauracewan Nana Hafsa ne da Nana Fatima da Nana Aisha, su ne sababin da suka jawo har annabi ya ƙaurace matan ma gabaki ɗaya. Kamar ka ce da Hausa, kai waɗannan ba su kyauta ba, ko ka ce tab ai kusan shiga uku, ko ka ce kai wata kalma dai da zai nuna dai tur asha da abin da aka yi wanda ba a ji daɗinsa ba. Ya ce fa akhastu saubi, ya ce sai na riƙe rigata, fa akhruj, in na fita daga gidana, hatta ji'itu, sai da na je gidan annabi. Hankalin Umar a tashe. Fa idza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mashrabatin lahu, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin masharaba. In an ce masharaba wani ɗan ɗaki ne haka, an gane ko? Yawwa, wani ɗan ɗaki ne da annabi yake zuwa ya keɓance ya zauna, ba wanda yake zuwa wajensa. A wata riwaya ya ce na je na yi sallar asubahi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya haura. A wata riwaya aka ce akwai ɗan matakala haka, itace ne zai taka ɗaya biyu haka, sai ya hau masharaba ɗin, ya hau wannan ɗakinsa. Wannan ɗaki ne da yake zuwa ya zauna, ba wanda yake zuwa wurin, sai na gana da ubangijinsa sallallahu alaihi wasallam. Yarqa alaiha bi ajalatin, yana hawa da matakala. Yarqa alaiha bi ajala, yana hawa wannan masharaba, yana hawa wannan ɗaki nasa da matakala. Umar yana ba mu labarin da ya je ɗin yanda ya tarar da annabi kenan, ya bar gidansa cikin gurin matan nasa, ashe maganar dai ta tabbata haka ɗin. Gashi ma yana hawa ɗakinsa, sai na bi shi. Wa gulamun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aswadu, a tare da shi akwai wani yaron annabi, yaronsa baki. Manzo Allah ya rayu da wani yaronsa baki, shine Rabah, sunansa Rabah. Ala ra'asi daraja ce, yana bakin matakalar. Ala ra'asi daraja, bakin yaro da yake wa annabi hidima. An ce baki ne dan saboda shi kaɗai ne baki, ba balarabe ba ne ba. Shi kuma aikinsa hidima yake ga annabi. Yana zaune a gurin, yana jiran manzon Allah ya shigo don ya masa hidima, saboda shi annabi duk inda yake hidima ake mai, alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Allah ya bashi, Allah ya zaɓe shi. Fa qultu lahu, sai na cewa wannan yaro baƙin shine Rabah, qul, ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hada Umar bin Khattab, ga Umar dan Khattab yana son magana, yana neman izini zai shiga gurin annabi su gana da shi. Yaron ya shiga gurin manzon Allah Ya tarar da shi, ya nemi izinin annabi. Manzon Allah ya ce ka ce masa ya shigo. Wannan yana nuna mana tarbiyya. Idan ka je gidan mutum ka tarar da shi a falansa ko a ɗakinsa ko a turakarsa ko a gidansa, to kakka shiga masa gida. Kuna fahimta na? Duk wanda ya je gidan wani to kar ka afka masa gida sai ka nemi izini. Karka yi irin maguzanci da gargajiya, kwatsam ka je ka shiga gurin mutum. Wannan ba daidai ba ne. Saboda an ce gidan mutum privacy ɗin mutum ne, ma'ana wurin sirrinsa, wurin me, wurin asirinsa ne. Kowa a gidansa shi ya san yaya yake rayuwa da yanayin da yake ciki. Wataƙila yana cikin wani yanayin da baya son wani ɗan adam ya gan shi. Matar mutum ma ba ta shiga kansa haka kawai. Mace ba ta shiga kan mutum haka kawai sai ta nemi izini. Idan mutum yana buƙatar ta zo ta zo, in bai buƙatar kuma ya ba ta haƙuri. Haka yara ƙanana a daina barinsu suna shiga ɗakunan iyaye ba tare da sallama ba. Ko ƙarami ne a koya mai yi sallama, in ya zo bai buƙaci ko ma kai sallama ko ya ɗan ƙwanƙwasa. Wannan shine tarbiyya islamiyya. Kun ga mu musulmi ne, gidajenmu gidajen musulmi ne. To ya kamata a ga tarbiyya ta musulunci ba yahudanci ba. Ka zo ka ɗaga labule, labule, excuse me, wai ma me wani excuse me? Za ka yi excusing ne ai kafin ka shiga yi, a baka dama ka shiga. Wannan dai in dai addini ne, in dai shari'a ne, to abin da ya kamata a yi kenan. Don haka ka duba tarbiyya da annabi ya yi. Yaron shi Rabah ɗin sai ya zauna a bakin matakalar da ake hawa ɗakin annabi, ya zauna in case ko wani zai shigo gurin annabi ba zai shiga masa haka kawai ba, sai an nemi izini. Ka duba matsayin Umar, sirikinsa ne, kaga ai akwai yarsa a gidan, abokinsa ne na kusa kuma shine fa nan batu bayan Abubakar ai sai Umar. Bai ce ai gidanmu ne, ai gidan annabi da barin afkan shiga ba, a'a. Kuma duba ka'ida ta kula, duk lokacin da ka je gidan mutum ka tarar da mai gadi, to ka girmama mai gadin, ka ba shi hakkinsa. Kar ka ce kai ba ni guri ka gani, a'a. Yanzu ka ga an daraja ne, ai Umar ya fi wannan yaron. Amma kaga yaron ne ya tsare Umar din ya shiga yi. To ba a zuwa wai dan mai gadi ya hana ka shiga wuri, kai ta faɗa da mai gadi, ka ce ai dan wulakanci ne ya rena mutane, kai baka san ni ba ne, ni za ka dakatar? A'a, ba a haka. Aiki yake yi kuma shine tarbiya. Duk wanda ka gani a bakin ƙofa, ce ne da shi, do Allah ko za a neman min izini mai gidan nan? Do Allah Alhaji yana nan? Do Allah a gaya wa hajiya wani ne zo. Kuma idan mutum ya zo yana neman izini, ba cewa zai ka je ka ce ana sallama, wannan ma gargajiya ne. Ka je ka ce ana sallama, wa yake sallama? Kana tsammanin kowa ne in an yi sallama zai fito? A'a. Ka je ka ce Abdullahi yana sallama. Wani Abdullahi na gadon ƙaya, wanne na Kurna? In bai gane ba a sa alama. Ba wai kawai kuma kai ma din ya kamata ka san tarbiyya, kar da an zo gidanka an ce ana sallama kawai ka fita. Wallahi akwai hadari. Kun ji na gaya muku, akwai hadari. A nan gurin masallacin nan shekaru da dama akwai kes ɗin da aka kawo na gidan wasu iyalai, suka zo suka ce a taimaka musu da addu'a. Me ya faru? Wai kurin da safe fa bayan asubahi aka aiko mai gidan aka ce ana sallama da shi. Mai gida bai tambaya waye yake sallama ba, su ma ba su bincika waye ba, ya fita. Tun da ya fita har yau waye a ɗaukansa aka yi, harbe shi aka yi, sace shi aka yi, kama shi aka yi. Kuma irin da safe ɗin nan kowa yana gida. Ya za a yi sallama kawai ka fito? A'a, Waye yake sallama? Wani lokacin ma ka samu wani guri a ɗan tsakanin window da window haka, ɗan buɗa ka leƙa ka ga waye. Ƙwarai kuwa haka ake yi malam. In a sama kake ka ɗan leƙo, mutum bai sani ba yana ƙasa kana hango magwargwadon kansa. Inda mota ya zo, wace irin mota? In su biyu ne yaya ciki? Da makami suka zo ko da me? Yaya? Ai mutumin da zai ma sallama ka zo, ai ya kamata ka ga da wani shiri ya zo maka. To mutane suna shirme. Me yasa ba a zuwa makaranta? Ba a sauraron wa'azi. A duniyar ma su ta kwafsawa, su ta shirme. Kuma karkare na kanka ba. Kai ɗin nan da kake ganin ka baka da taro, baka da sisi. Ba mamaki wataƙila babban kaya ne a wajen wani.
Wata ana rijiyar lemo.
Na'am?
Wata a rijiyar lemo karɓa haihuwa take.
Eh.
Asuba aka yi mata sallama. Kamar haihuwar za a shi kenan ta haihu.
Gashi yake cewa wata mai aikin karɓan haihuwa ne ma. Kaga ai ita sana'a take tana karɓan haihuwa. A rijiyar lemo suka sallama mata. Bismillah, wataƙila aikin karɓan haihuwa za ta. Tunda ta tafi bata dawo ba. Wannan rayuwar malam da ta canja, komai yana canja amma ko halin ku baya canjawa. Komai kana gani ana updating ɗinsa, kai baka updating ɗin mu'amalarka. Ai sai ka zama wayayye. Ko waye sallama, billahi azim in ka ji ma ba gane shi ba, ka duba ka ga baka fahimta ba, ka ce yaro kai je ka ce ka san dai me zaka gaya masa. Wallahi tallahi kuwa. Ka san shi yaro ba wayo ba ne da shi. Zai ce na faje na gaya masa bai fito ba, kenan kaga an nuna kana gidan. Shi yasa wani lokacin ma barin yaro directly ya iso ka ya ce wai ana ma sallama, shi ma akwai kuskure a ciki. Ya gaya uwarsa ta gaya maka. Dan kar ya zo ya ce ai ya ma ganka. Yaro ba hankali zai ce ai yana gidan yana ɗan. Ba hankali, wataƙila kuma neman ka ake. Wani ya ce wallahi tallahi ƙarfe 12 ƙarfe 1 na dare ana ta buga mai ƙofa. Ya leƙa ya leƙa ya ga bai gane mutanen nan ba, ya ƙara sakata. Ya ce ku ta bugawa ku gama ce wallahi ba uban da zai fidda ni yanzu. Ko gwamnati ce wallahi sai dai su balle su shigo su kama ni. Haka kawai. To wannan tarbiyya ce. Kun ga sunna ɗin nan nake ganin ana koya mana komai. Yanzu ka duba gidan Annabi, duba aminci. Amma sai da ya ajiye wani a bakin ƙofa. Ha kurin shikenan sai mutum ya zo ma sallama a gida. Ka ce ana sallama, a'a kai ma din baka da wayewa, cewa za ka yi wane wane na kaza, in ma ba za a gane ba ka ce wane wane na kaza ne. Kai kuma kar ka fita. Ba maganar ni talaka ne, ba da komai, yau ni mai ma na mallaka, waye zai kama ni? A'a. Ai akwai masu sai da mutane, ai ba mai kuɗi ake nema ba, naman ka ake so, gaɓoɓin jikinka ake so. A kula da kyau. To shi yasa mu karanta hadisi mai aiki da shi. Umar ya tsaya ya ce ga ya masa ka ce Umar ne yake sallama. Shi kuma yaron ya je ga annabi, annabi ya ce ka ce da shi ya shigo, bari ku ji abin da ya faru. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Umar ibn Khattab izini sai ya shigo. Qala Umar fa qasastu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadha alhaditha. Na kissanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan labari, ko yana nufin wannan zance. Na ba manzon Allah na ce ai kaji gari ya ɗauka cewa ai ka saki matanka, kuma na ji labarin mata sun ɓata maka rai, sun maka ba daidai ba. Ya ce har ma ya je, na ce har Umar ya ce na ma je wajen Ummu Salama na yi mata magana, kuma ga abin da ta ce min, ta ce min wai kai me ya kai ka har ka shiga sha'anin matan annabi? Ya ce falamma balagtu hadisa Ummu Salamata tabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da na kai daidai zancen Ummu Salama, na ce masa ai har na je ma wajen matarka Ummu Salama na tambaye ta, sai annabi yayi dariya. Amma tabassum ad-dahiku bila saut, dariya da babu sauti shine tabassum, da wasu shine murmushi. Sai annabi ya haka ya dan yi murmushi, saboda abin ya bashi Ya ba shi dariya ƙoƙarin Umar don ya gane halin da gidan annabi yake ciki. Wa innahu la'ala hasirin, to bari ka ji abun tausayi, abun kuka. Yace lokacin da na samu annabi a cikin ɗakinsa yana kan wata tabarma, ma bainahu wa bainahu shay'un, ko shimfiɗa babu, tsurar tabarma na ga annabi akai a ɗakinsa, a turakarsa, a kan tabarma, ko kafet ko me babu, haka na gan shi. Wata tara asihi wisadatun, a ƙarƙashin kansa yana kwance akan tabarmar, a ƙarƙashin kansa akwai filo na fata wanda an zuba ciyawa a ciki. Sai aka zuba ciyawa a cikin fatar, aka lulluɓe ciyawar da fatar, da ita annabi yake filo. Wa inna inda rijlaihi qarazan ne ko qirazan masbuban, yin ganyen da ake rini da shi ɗin nan, ko magarya ne ko gabaruwa kai za mu ce, ko gabaruwa ne ake rini da ita ko yawwa. To shi an tara a daidai kafarsa. Yace fara'aitu asar al-hasiri fi janbihi, da annabi ya tashi sai na ga alamar taburmar da ya kwanta da ba shimfiɗa, alamar taburmar a jikin jikinsa, ma'ana fatar jikin annabi ta haɗu da taburmar har ya yi tasiri. Kamar idan mutum ya danna hannunsa a wuri, in babu shimfiɗa babu wani abu, za ga alamar abin ya ɗan bayyana. An gane wurin ko an gane ko? Ma'ana alamar ko shimfiɗa babu a ciki, ga alamar taburma a jikin annabi alaihi salatu wassalam. Wa inda ra'asihi uhub mu'allaka, a daidai kansa akwai fatu, jam'i na ihab, a fatu a rataye. Irin fatar da aka jejjeme. Wai ana so a gaya ma ga abin da ke cikin ɗakin annabin, ba manya-manyan TV da manya-manyan kujeru da tafka-tafkan gadaje da kafet mai laushi da kaza, duba shi ba ne, tabarma ce ba shimfiɗa, ga ganyen gabaruwa bagaruwa da ake rini da shi, ga wasu fatu irin fata da aka jeme ɗin nan a rarrataye a ɗakin. Wallahi malam kawai Umar da ya ga wannan abun shi kansa sai fashe da kuka, ya ce fa bakaito, ya ce yanzu manzan Allah, annabi manzan Allah yau ɗakinsa haka yake, ba shimfiɗa ba katifa, filansa yayi ne, ciyawa filansa, ba wai wani alhariri ko wani miski mai laushi ko wani abun zinari ba, fata ita yake ɗora kansa a kai, ba bargo ba mayafi ba kafet, ga wasu fatu a rarrace ba yadi ba fata. Wallahi sai Umar ya fice da kuka, ya ce ya ga bawan Allah nan ya tashi, ga alamar shimfiɗar da ya kwanta akan tabarmar, haka turar tabarmar annabi yake kwanciya wata guda. Ka kula da rayuwa, ka yi haƙuri da rayuwa. Duk wanda yake jin cewar wai dan bai mallaki kaza bai mallaki kaza ba Allah baya son sa ne, ya munanta wa Allah zato. Wannan fa shine lamba ɗaya a duniya a wajen Allah.
Wannan fa shine wanda Allah ya fi ƙauna ya fi so a duniya, amma ɗakinsa ba shimfiɗa. Duk wanda yake ganin dan an tara masa abin duniya wai an fi son sa ne, ya yaudari kansa. Shi Allah yana iya tila maka duniya kuma baya son ka. Da haka mu yi haƙuri da duk yadda muka tarar da kanmu, wallahi alhamdulillah, wallahi alhamdulillah, Allah mun gode ma ko yaya, wallahi mun gode wa Allah. Mu samu gobe mu rasa ba komai, wannan duniya da bata da tabbas. Dukkanmu masu tafiya ne. In na samu alhamdulillah, in ban samu ba komai. Wanda ya fi ni ma ya rayu bai samu ba, me a ciki? Ka tada hankalinka ka je kai ta sata, ka ci kuɗin mutane, ka shiga zalunci. Azzalimi mara tsoron Allah, sai wai ka ji daɗi a duniya, wai kowa wai so yake wai sai ya more. In ya baka alhamdulillah, in bai baka ba shikenan. Yau dukan wannan abin da ake faɗa yana ina? Ya tafi. Annabin baya nan ya tafi, abu ya zama tarihi. Mutum ya je ta tara kayan zalunci, wai shi dole sai ya ji daɗi. Duk abin da kaga mutane suna yi, mutum ya ci uban bashi, ya je ya ciwo haram a ofishinsa, ya ta satar kuɗi, ko an bashi dama ya ta ciwa-ciwa, wai fa neman sai an ji daɗi ne. Me za a saka a wannan bakin? Wannan bakin, wannan bakin, wanda ko ganye ka dafa masa ka bashi zai ci, in ya shiga ciki ya rube, wari yake. Duk daɗin abu idan ka ci shi kana yin kashin sa wari yake, sai ka toshe hancinka. Me a cikin duniyar? Amma ba mu yadda ba. Babu bala'i a rayuwar mutum ya zama yana rayuwa akan haram. Babu masifa a rayuwar mutum ya ce wai sai ya tara haram, wai dole shi sai ya hada haram. To ga waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su dukkan girman da zai ba su, sun tafi duniyar ma ba su mallake ta ba. Wallahi Umar sai ya fashe da kuka. Fa bakaitu. Fa qala ma yubkik, annabi sai ya kalle shi ya ce ma yubkika ya ibn al-Khattab, me yasa ka kuka ya kai dan Khattab? Fa qultu ya Rasulullah inna Kisra wa Kaisara fi ma huma fihi. Yace duba sarki Kisra, manya-manyan sarakuna kenan a wannan lokacin a duniya na kafirci. Duba Kisra, duba Kaisar, duba irin abin da suke ciki na kwalliyar duniya. Umar ya tuno irin mulkin da Kisra yake yi da duniyar da ya tara, mulkin da Kaisar yake da duniyar da ya tara, zinari da yake amfani da shi da kayan alatu da na morewa a wannan lokacin. Yace duba duk saban Allah da suke yi, ga wadatar da suke ciki. Wa anta rasulullah, kai ku ga kai manzon Allah ne, masoyin Allah, ga halin da kake ciki baka da komai. Yace ba dole in fashe da kuma kuka ba. Malam barka da abin da annabi ya ce da shi. Ya kalli Umar ya ce ya Umar, amma tarda an takuna lahum ad-dunya, yanzu kai baka yarda ba, baka aminta ba su je su riƙe duniyar, su je su ci duniya. Me a ciki dan Kisra da Kaisar suna jin daɗi, Muhammadu baya jin daɗi. Baka yarda ba Allah ya bar musu duniyar su je su riƙe ta? Duniya ƙararriya, ni'imar duniya mai ƙarewa. Walan al-akhirah, mu kuma muna da al-akhirah al-baqiya, muna da lahira. Wallahi malam zancen ya ƙare kenan malam. Shi da mun baya dogon zance, short and precise and clear. Me a ciki? Kai Umar baka damu ba Allah ya ba su duniyar mu ko Allah ya bar mana lahira? Kamar yanzu kai ne baka tada hankalinka wai wani yana cikin wata ni'ima, duk da yana cikin sabon Allah, yana cikin barna, Allah ya masa kaza, ya masa kaza. To me a ciki? Kamar yadda yanzu musulmi suke faɗa, ai duk ƙasashen musulmi ana cikin talauci kaza kaza, manya-manyan ƙasashen duniyar nan ba musulmi ba ne amma suna cikin kaza.
Amma tarda an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Yanzu kai baka aminta ba, su je su duniyar su ci me a ciki, su je su ci duniyar su morewa duniya din, mu je mu yi ta kallo a ƙasashen su ba komai, su kera jirgi su kawo mana mu hau mu biya kuɗi. In muna so mu buɗe ido mu je, su je iya raban su kenan na nan duniya, mu kuma muna da lahira, me abin iya ciki? Kai malam, annabi ya buga darasi a rayuwa. Irin waɗannan hadisan malam idan ka karanta su wallahi sai su baka rarrashi. Jama'a ba daɗi rayuwar tabbas, wannan duniyar ba ta da daɗi, akwai matsaloli a cikinta, akwai larurori. Duk wanda ka sa shi a gaba malam yana da damuwa da ɓacin rai da mushkila irin tasa a wannan duniyar. To amma abin da zaka tuna akwai mutuwa. In taka ta yi maka kyau, Allah ya karɓi ayyukanka, Allah ya yarda da sha'aninka, to ka gama wahala daga wannan duniyar. To yanzu abin da ake ta rikici a kai, yaya al'ummar za su iya fahimtar wannan tanadi da Allah ya musu? Da Allah ce wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi alheri. Allah yake faɗa lahira ita tafi alheri. Wa abqa, kuma lahira ita ce take wanzuwa, take dawwama, take tabbata. Duniya ba garanti, duk abin da ka sani wallahi mai karewa ne. Yanzu duk kuna ganin nan gurin yana burge ku, wannan titin. An yi titi sabo, an yi gine-gine, an yi kaza ko. Idan da rai da lafiya ku ba da shekara 100, wataƙila za ku zo ku tarar da duk gurin nan duk an rushe su, sun zama tsohon yayi. Jikokinku da tattaɓa kunnenku su ma suna buga tasu duniya, kuna ina kuna kabari. In za ka zo nan bayan shekara 100, nan gurin da muke zaune ba haka yake ba, ba za a ci gaba da zama da shi haka ba, an gama yayinsa, an cinye moriyar, canja shi za a yi. Haka kuma kai ma ɗin in za ka zauna zuwa shekara 100 fa ba haka kake ba, dole sai ka canja. Duk abin da ka sani in za ka ajiye shi, yau da gobe ta kan sa ya canja. Wallahi tallahi ko ƙarfe, ka san ƙarfe ko ba ƙarfe shine gidan ƙarfi ba, to ka sayi ƙarfe ka ajiye shi kurin, kar ka masa komai, ka bar shi rana da iska da ruwan sama yana bugunsa, ka ba shi shekaru, wallahi sai ya canja. Duk nan yanzu da za a duba mu shekara 5, shekara 3, shekara 1 ma da ta wuce, duk ba haka muke ba. Kullum muna ta canjawa ne, kullum muna ta canjawa ne. Duniya tana canjawa, jikinmu yana canjawa, rayuwarmu yana canjawa, ajalinmu yana tafiya. Babu wani garanti a nan, wallahi dole sai ka canja. Kuma kar ku manta fa kai fa raguwa kake yi. Wanda kana ganin kai yaro ne, kana karuwa, raguwa kake yi, karuwa kake, raguwa kake yi. Me yasa kwanakin ka kake cinyewa? Kana kaiwa wani matakin da in ka zo kat, malamai suka ce rayuwar ɗan adam a duniya kamar bugawan agogo ne, bal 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 bal. Ka san in dai akwai batir, inji da sabis, agogo dai baya tsayawa ko ba ruwansa da ƙarfe 3 dare ba wani abu ko haka ne ko? To kai ma haka, bal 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 bal. Ranar da injin agogon nan ya mutu tsayawa zai yi, ranar da batirin agogon nan ya mutu tsayawa zai yi. To kai ma akwai ranar da injin ka zai mutu, akwai ranar da batirin ka zai lalace. In an canja maka batir shine ka je gurin likita ya maka allura, an ɗaura maka jini, an ɗaura ma ruwa, kana murna, ashe injin ya kusa mutuwa baka sani ba. Agogo nawa ne ake ta canja masa batir, ana gyaggyara shi, ashe injin ya mutu. To kai ɗin ma injin cikin jikinka ya mutu baka sani ba, maleji ake, an ɗaura ma ruwa kana murna, a ai na ji sauƙi alhamdulillah, wataƙila saura ma wata 2. Wallahi a ai jikin Alaji ya yi sauƙi yayi, a ɗan zazzaɓi ne, a hannu miƙe mutum ka san ba a so ya ce a ce ya yi jinya, a kai ba wani dogon rashin lafiya saboda baya so. Ashe lokaci ya yi. Ku fahimci wannan sai mu huta. Wannan yana nuna mana manzo Allah ya yi rayuwar haƙuri, annabi ya yi rayuwa ta kaiwa zuciya nesa. To me amfanin karanta hadisi idan mun ji mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa mu yi aiki da shi? Allah ka ba mu haƙuri da duk yanda muka tarar da kanmu. Allah ka ba mu haƙuri da duk abin da ka ba mu.
Allah ka sa mana albarka a cikin abin da ka mallaka mana. Allah ka sa a cikin wannan duniya za mu yi ta aiki ne don mu samu lahira dawwamammiyar tabbatacciya. Ya Allah, kada ka sa duniyar nan ta ruɗe mu. Ya Allah, kada ka sa abin hannun wani ya ruɗe mu. Ya Allah, kar ka sa mana rashin bacci da ciwon hasada a zuciyarmu saboda abin da wani ya mallaka. Ubangiji, ka wadata mu da namu kuma ka ba mu wadatar zuciya. Allah ka sa mu ji cewa abin da kai mana ya ishe mu. Muna fatan Allah sa mu cika da imani. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.